Yau ne za a kammala wasan mako na shida a Premier League, inda Everton za ta karɓi bakuncin West Ham. West Ham ɗin za ta buga karawar da sabon kociya Nuno Espirito Santo, wanda ya mai gurbin Graham Potter wanda aka sallama a ranar Lahadi. A jiya ne Aston Villa ta ci wasa a karan farko a Premier League a bana bayan doke Fulham da ci 3-1 a Villa Park. Kuma da wannan nasarar ta sa ƙungiyar da Unai Emery ke jagoranta ta fice daga 'yan ukun teburi ta koma ta 16 da maki 16. Ita kuwa Arsenal ta je ta yi nasara akan Newcastle United da ci 2-1 a wasan mako na shidan a Premier League a St James Park. Da wannan sakamakon Gunners ta koma ta biyun teburi a Premier League da tazaran maki 2 tsakaninta da Liverpool mai jan ragama. Ranar Asabar Liverpool ta yi rashin nasara da ci 2-1 a gidan Crystal Palace. A wani labarin kuma, a jiya Barcelona ta karɓar gamar La Liga bayan ta doke Real Sociedad da ci 2-1. Sauran sakamakon fafatawar da aka yi a gasar, Sevilla ta je ta ci Rayo Vallecano da ci 1 mai ban haushi. Elche ta yi nasara da cin Celta Vigo 2-1, da wanda Real Betis ta doke Osasuna da ci 2 babu ko ɗaya. Ranar Asabar Real Madrid ta kwaso ƙwallo 5-2 akan Atlético Madrid. A wani labarin kuma, a jiya Barau FC ta ci wasa a Premier League a bana bayan da ta doke Kun Khalifa 3-1 a wasan mako na shida. Wasu sakamakon wasan da aka buga a jiyan: Nasarawa United ta ci Katsina United 2 babu ko ɗaya. Da 2-2 tsakanin Wikki Tourists da Enugu Rangers International, da kunnen doki tsakanin Ikorodu City da Enyimba International. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.